Jiki sai yayi laushi a
Wani lokacin kuma fa?
Ba za ka ji a bakina ba.
Kin san da ƙyar fa na iya ɓoye suna.
Da ya gane cewa kai ne Aminullah, to ba zai taɓa yarda.
Me yasa?
Yana da tsatsauran ra'ayi, kuma ya san sunanka a bakina, kuma ya ci alwashin sai ya raba ni da kai. Domin a tsammaninsa soyayyarka da tunaninka zai hana ni karatu.
Amma zuwa gaba fa, ba kya tunanin zai iya gano mu?
Ba na tunanin haka.
Ko me yasa?
Na yarda da kaina.
Wannan ba hujja ba ce, Azima. Saboda gaskiya ɗaya ce, kuma duk inda aka je aka dawo sunanta gaskiya. Duk daren daɗewa zai iya gano mu.
Insha Allah babu abin da zai faru.
What? Da gaske kake?
Ka shiga hanci na da kuɗin da ne fa.
Na sani.
To ka fita.
Ba zan fita.
Za ka fita dole, ko ana ha maza ha mata.
Ba za ku iya ba.
Ba na son cika baki.
Yadda da kai ne.
Ranki zai ɓaci fiye da tunaninki.
Ba zai gane ba ma, insha Allah.
Me yasa kika ce haka?
Ina da yaƙini ne, Umma.
Yaƙini ai ba gaskiya bane.
Amma ai fata na gari.
Don girman Allah ka daina alakanta ni da wannan yarinyar, saboda babu wani dalili. Akwai dalili. Me yasa?
Wato a halin yanzu ba ta da lafiya, kuma an likita ya zo ya gwada ta, an karo da tana da ciwon zuciya.
Kina ganin hakan mai yiwuwa ne kuwa?
Mai yiwuwa ne a gurin Ubangiji, insha Allah.
Kin riga kin gama magana, bai kamata na sake cewa komai ba.
Alaihi sallame ko ka faɗa alkhairi ko kuma ka shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Barka dai, Azima.
Yawa.
Ko kuma in ce ki ma sani da aiki.
Da na yi.
Da kike ta tsayuwa mana, kina ta jarumtar tsayuwa kina kallo na.
Aminullah, na zo mu yi wata magana ne mai matuƙar muhimmanci.
Ina jin ki, Azima.
Aminullah, za ka iya auren Azima? Don Allah ka bani amsa, domin na samu sukuni a cikin raina.
To Allah ya tona asiri.
Jiki sai yayi laushi a jifa daga nisan sa an tabbatar sai ya.